Waɗanda suke dangana kansu zuwa ga Shehu Ibrahim, zuwa ga Shehu Tijjani, za ku taimake su. Kenan za ku fahimtar da su karatun da ba su gane ba, kun ga kun taimake su. Sa'an nan kuma za ku taimaki mu da muke ɗaukowa mu zo mu karanta, mu nuna, mu ce ga inda suka gani. Kaga mu ma za ku taimake mu. A gobe ba za mu ƙara ɗaukowa ba mu ce kaza, saboda ai kun biya haƙiƙanin karatun, ai kun yi gyaran da kuke da'awa cewa ba haka ba ne, ko fassarar da ake ba daidai ba ce. Amma kuka shiru, to wannan shi ke nuna aƙidar ku ce, wannan shi ke nuna fahimtar ku ce, sai dai ku ɗin munafukai ne. Su kuma wa'yancan ba sa munafunci a tafiyar kafircin, ƙarar suke bayyana shi. Yanzu ɗaya daga cikin malumanmu ya yi wata magana, ‘yan ɗariƙu suna ta zage-zage, suna ta cin mutunci, kuma maganan nan cikin karatu take, kuma maganan nan aƙidar ku ce. Ya ce manufar sufi shine shi ya zama Allah. Gaya manufa na sufi shine shi ya zama Allah. Gayarsa kenan ya zama Allah. Wannan magana ta bayyana daga bakin ɗaya daga cikin manya-manyan shehunai a Kano. Manya-manyan shehunai a Kano. Wani wanda ya fito kowa ya ji. Ni na rasa kunnenku a toshe yake, in ɗayanku ya yi magana kafirci ku ba kwa ji ne, ko hankalinku baya zuwa? Oh, saboda ku kun ce wani ilimi ne, ku kun gane abin da yake nufi, mu ne ba mu gane ba ko? Gadaga ya fito a fili ya ce akwai matsayin da za ka kai sai ka yi kwana 40 ba ka sallah, kaga Allah baya bauta wa Allah kenan, ka zama Allah. Ya ce kuma yana cikin littafin Al'abadila, wanda muka zo da wajen muka ce ya ma rage, ba ma kwanaki 40 ba ne. Wannan wanda ya faɗi wannan magana a Kano yake, kuma daga cikin babban gidan shehunai na ɗariƙa waɗanda kuke cewa waliyai ne, a gidan yake. Kaga mutum sai ya zama Allah kenan. Shi yasa suke yi wa wannan fassarar na wannan ayar fassarar gatari, wai wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, wai kai ta bauta wa Ubangijinka har yaqini ya zo maka. Malama na tafsiri suka ce yaqini shine mutuwa. Kai ta bautata wa Ubangiji har mutuwa ya riske ka. Su kuma suka ce yaqini shine kai wusuli, shine dai wannan wanda shi wannan ɗan gidan wani babban shehu a Kano ya ce sai ka yi kwana 40 baka sallah in ka kai wannan matsayin. Ya ce kuma akwai littafin a gidansu Al'abadila, ya ce akwai a gidan shehu wani. To ka samu wusuli kenan, kai yanzu ka zama Allah. Shi yasa to manufar sufi shine ya zama Allah, manufarsa kenan ya zama Allah. Manufar sufi kenan ya zama Allah. Zan danna Dakta, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da nisan kwana. Zan danna shi ya faɗi, kuma zan shiga cikin littattafan ku na nuna inda karatun yake. Manufar sufi shine ya zama Allah. Manufar ku ku zama alloli. Manufar ku shine ku zama alloli. Manufar sufi shine ya zama Allah. Shehu Ibrahim zai tabbatar da wannan manufar wallahi. Zan kuma nuna wajen, in wani ya haifi ya zo ya ce karatun ba haka ai yake ba. Ku tsaya in danna. Manufar sufi shine ya zama Allah. Shehunanku ne duk za su tabbatar da haka. Shehunanku ne duk za su tabbatar da haka. Manufar sufi ya zama Allah. Tsaya in sa shek yayi bayani, bayanin da ya kuka zo kuna zagin sa. Ga bayanin.
Maƙasudin sufi a kullum shine ya zama Allah. A yadda suka rubuta musu, kuma maƙasudin asali da kowa zai zama, ƙarshen abin da zai zama shine ai ya fita daga matsayinsa na bawa, ya saɓule daga ubudiyya, ya ga ya fi ƙarfinta, ya ga baya buƙatarta, ya samu wani hali da zai haɗa shi da Allah, ya yi wusuli, ya haɗe, ya yi fana'i, ya narke, ya zagwanye, ya haɗe da Allah.
Mai harkar tasawufi burinsa kenan na asali, suna ga duniyan nan ƙazanta ce, yadda za a fita daga ita spiritually, a canza yanayi, a koma dai a sadu da Allah, a zama Allah. Shi yasa maganar wahdatul wujudin da ta shigo musu ta zama maqsudin duk abin su. Shi in dai a karance zaka karanta tasawufi, to wannan shine abin da zaka samu. Kuma duk littafan su abin da suke kwadaitarwa kenan. Shi yasa zaka ga sun raina ibada. Wannan ibadar dai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita da shari'ar Allah, suna ga ƙauyanci ne ka tsaya kana tafiya akan irin waɗannan abubuwa. Ba za ka fahimci abun ba in ba karanta shi kai a karance. Za ka yi mamakin ka ce musulmi ne mai waɗannan irin aƙidu. In kana karanta littafan za ka ga da wahala mutum ya shiga cikin irin waɗannan abubuwa ba su haukata shi ba in dai ya yi zurfi a ciki. Da kyauta. Kun san kamar da kuka sani, maƙasudin sufi a kullum shine ya zama Allah. A yadda suka rubuta musu, kuma maƙasudin asali da kowa zai zama, ƙarshen abin da zai zama shine ai ya fita daga matsayinsa na bawa, ya saɓule daga ubudiyya, ya ga ya fi ƙarfinta, ya ga baya buƙatarta, ya samu wani hali da zai haɗa shi da Allah, ya yi wusuli, ya haɗe, ya yi fana'i, ya narke, ya zagwanye, ya haɗe da Allah. Duk mai harkar tasawufi burinsa kenan na asali, suna ga duniyan nan ƙazanta ce, yadda za a fita daga ita spiritually, a canza yanayi, a koma dai a sadu da Allah, a zama Allah. Shi yasa maganar wahdatul wujudin da ta shigo musu ta zama maqsudin duk abin su. Shi in dai a karance zaka karanta tasawufi, to wannan shine abin da zaka samu. Kuma duk littafan su abin da suke kwadaitarwa kenan. Shi yasa zaka ga sun raina ibada. Wannan ibadar dai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita da shari'ar Allah, suna ga ƙauyanci ne ka tsaya kana tafiya akan irin waɗannan abubuwa. Ba za ka fahimci abun ba in ba karanta shi kai a karance. Za ka yi mamakin ka.
To, wato wannan ita ce magana wacce shi malam ya faɗi, kuma wannan magana cike take da littattafan ɗariƙa. Burinsu shine su zama alloli. Sufi burinsa ya zama Allah, ya saɓule, ya tuɓu daga sifa ta ubudiyya, ya siffantu da siffofin Allah. Wannan magana haka take, wannan magana haka take. Burinku kenan ku zama alloli. Amma tsaya in duba cikin littattafanku. Na daina zuwa in karanto littafi guda 10, guda 5. Yanda za a ringa fahimta gaba ɗaya in na ɗauko na haska, wanda duk lilan da za ka yi sai dai kai lilo a gefe. Ana kallon ka. Na fahimci in na faɗi abubuwa da yawa ba kwa zuwa cikin samimul maudu ku tattauna, ba kwa zuwa. Sai dai ku je kuna rara gefe saboda abubuwa sun yawa, sai ku auna ku ga wanne ne karkatacciyar kuka mai daɗin hawa. To na daina ba ku ƙofar nan. Karatu zan yi in yi na 'yan mintunoni kawai. In tsaya a wata gaba, na makale wannan gabar, wanda ku ɗin in kuka ganna a wannan gabar sai dai ku kalle ni, sai dai ku zage ni a comment. Amma ka hawo ne ka ci gidanku. Ka hawo ne ka kanka asibitin likitan mahaukata, in baka magani kuma ka zage ni ka sauka. Haka zan yi. Ba zan wai muku wannan ba, ɗan kaɗan. Wannan magana da malam ya faɗi ga ta cikin littafin Jawahirul Ma'ani. Ko burinku ku zamanto alloli, burinku ku zamanto alloli, ga ta cikin Jawahirul Ma'ani wannan maganar. Burinku ku zama alloli. Kaga wannan Jawahirul Ma'ani ne, ka gan shi gashi. Jawahirul Ma'ani ne, ka gan shi. Yawwa, cikin juz'i na 2 gashi. In ka duba cikin shafi na 153, 153, to tsaya ka ji abin da yake cewa. Tsaya ka ji abin da yake cewa. Yace wasu ila radiyallahu anhu, Sheikh Aliyu Harazimi ya ce an tambayi Shehu Tijjani an ma'ana qaulihim, dangane da ma'anar faɗin su sufaye, ga abin da suke cewa.
Ma'rifatul waliyyi as'abu min ma'rifatillah. Sanin waliyi ya fi sanin Allah wahala. Eh, kaji fa, sanin waliyi ya fi sanin Allah wahala. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, sai Shehu Tijjani sai ya ba da amsan maganarsa. An gane wannan tambayar, ya ce wa amma qaulus sa'il, ya ce amma maganan mai tambaya, ma'rifatul wali as'abu min ma'rifatillahi, sanin walihi ya fi sanin Allah wahala. Yace yubayyinuhu qaulul Mursi radiyallahu anhu, wai faɗin Mursi yana bayyana ma'anar wannan magana, inji Shehu Tijjani. Ga faɗin Mursi ɗin, ya ce law kushifa an haqiqatil waliyyi la ubida. Kaji fa, law kushifa an haqiqatil waliyyi la ubida, wai da za a yaye haƙiƙanin waliyi, la ubida, to da an bautata masa. Da za a yaye shi a yi masa tsirara a tuɓe waliyi, to da an bautata waliyin nan. Sai ce wa haƙiƙatul wali, kamar an yi masa tambaya, to shi waliyin nan me haƙiƙaninsa da har in an masa tsirara zai zamanto abun bauta? Sai ce wa haƙiƙatul waliyi, shi fa haƙiƙanin waliyi, annahu, lallai shi waliyi, yuslabu, ana kwaɓe shi ne, ana tuɓe shi ne, min jami'i sifatil bashariyyati. Kaji, wa annahu, cewa shi waliyin, yuslabu, ana kwaɓe shi ne, ana tuɓe shi ne, ana masa tsirara ne. Daga me ake kwaɓe shi? Min jami'i sifatil bashariyyati, daga dukkanin siffofi na mutuntaka. Duk wani siffa ta mutum, to waliyi ana kwaɓe shi daga wannan sifar. Duk wata sifa ta mutum, to bayan an kwaɓe shi daga siffa ta mutum, da wani siffofi kuma zai zamanto? Sai ce wa ya tahalla bil akhlaqil ilahiyyati zahiran wa baɗinan. Kaji, sannan sai ya ado, sa'annan sai kuma ya tufatu, an gane, da ɗabi'o'i na Allah. Kaji fa, bil akhlaqil ilahiyyati, da ɗabi'o'i na Allah, zahiran wa batinan, zahiri da baɗini. Kaji ko? Yanzu dan girman zatin Allah, wannan ba kafirci ba ne? Shi yasa kawai su abin da suke wannan kawai shi kenan, shi waliyi tuɓe shi za a yi daga siffofi nasa, sai ya sa siffofin Allah, tuɓe shi za a yi. A wannan lokacin ne ma shi waliyin idan ya kai wannan matsayin ma, sai ka ji yana shi Allah ne, sai ka ji yana amfani da kunfa ya kunu. Gashi nan a gaba sun yi magana, gashi nan a gaba sun yi magana. Wallahi haka suka ce, eh, haka suka ce. Eh, shi waliyin nan da za a yaye siffofinsa, to da sai ya siffantu da siffofin Allah, da bautata masa zakai. Ya ƙara maimaita wannan magana, ka ganta a gaba: law kushifa an haqiqatil wali la ubida, da za a tuɓe a kwaɓe haƙiƙanin wali, to da bautata masa za a yi. Kamar an tambaye shi me yasa za a bautata wa shi waliyin, sai ya ce li'anna awsafahu min awsafi ilahihi. Kaji, kaji, li'anna awsafahu, saboda siffofin waliyin nan, min awsafi ilahihi, daga cikin siffofin ubangijinsa ne. Siffar waliyi siffar ubangijinsa. Li'anna awsafahu min awsafi ilahihi. Kaji ko? Wa nu'utahu min nu'utihi. Kaji, ya ce li'annahu, saboda shi waliyin, yunsalahu, ana kwabe shi ne, ana tuɓe shi ne, min jami'il awsafil bashariyati, ya ce daga dukkanin waɗansu siffofi na mutum. Yace kama tun salahu shatu min jildiha, yanda ka san yanda ake tuɓe tinkiya daga fatatta, ake fiɗa a kwaɓe fatan nan, to haka ake kwaɓe waliyi daga siffofin mutane, daga siffofin mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma wa yalbasu khil'atal akhlaqil ilahiyyati, Sannan kuma sai ya zo ya sa tufafin Ubangiji, sai ya zo ya sa siffofin Allah. Sai ya ce falau kushifa, da za a ce za a yaye shi, lil abdi, ga bawan nan a yaye masa ya ga waliyi haƙiƙaninsa, la'abadal waliya. Kaga la'abadal waliya, to da ya bautata wannan waliyin, saboda ya koma siffofinsa siffofi na Allah. A wannan lokacin ne a gaba ma ya ce shi ne za ka ji mutum yana amfani da kumfa ya kunu. Gashi wajen kuma ya zo yana yin magana ne dangane da wani magana da su sadatu nasu suke yi. Da ya gama kaga ya ce wa amma qawlu sa'il ma ma'ana qawlu Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani radiyallahu anhu wa amri bi amri Allah in qultu kun yakun, wa qawlu Sheikh Zarruq radiyallahu anhu, ya ce fi tayyi qabdati, ya ce waqa qawli ba'dihim yari huskun yari huskuni alaihim bi izni, ila ghairi zalika min aqawil sadati radiyallahu anhum. Sai ya ce mislu, ya ce mislu haza qala radiyallahu anhu. To tsaya ka ji, ya ce ma'ana zalika, ya ce ma'anar haka annallaha, wai lalle Allah mallakahumul khilafatal uzma, wai Allah ya mallaka musu babban halifanci ne. Wastakhlafahumul haqqu ala mamlakatihi, Allah ya halifantar da su akan mulkinsa. Tafwidan amman, Allah ya miƙa musu dukkanin komai baki ɗaya kakaf. An ya fa'alu, su aikata a ina? Fil mamlakata, a cikin mulkin Allah, kullama yuriduna, duk abin da suke so su aikata su aikata. Allah ya sauka ya ba su. Sannan kuma ba nan aka tsaya ba. Wa yumallikahumullahu, dan ya zamanto ma'tufin ala can din, an ya fa'alu din kenan. Wa yumallikahumullahu kalimatat takwini, kaji, wai Allah kuma ya mallaka musu kalma ta kasantawa, kalmar kun fa yakunu. Mata qalu lishay'i, duk lokacin da suka ce wa abu kun, kasance, kana min hinihi, kawai sai abin ya kasance a wannan lokaci. Me yasa yake kasancewa? Yace wa hadha min haythu buruzihi bi suratil ilahiyyati. Kaji, shi waliyin haka yana zamantowa ne ta yanda ya bayyana da sura Allah, waliyi da sura Allah. To shi yasa burin su kenan, burin su kenan su ce su alloli ne. Eh, kaga wannan shine burin su, su zama Allah. Zan kuma nuna inda Shehu Ibrahim ya ce kana zikiri, kana zikiri, da kai da Allah sai ku haɗe, sai ku dunkule, ku ture, ku tunkushe, ku zama abu ɗaya. Yasa wannan ba malam za ku zaga ba, littattafan nan za ku sa a ƙona ko ku sa a daina kawowa, amma sai mun faɗi. Za in nuna muku cikin wannan littafin gashi inda Shehu Ibrahim yake faɗi. Za in nuna muku inda ya ce in kana yin zikiri, kana yin zikiri, da kai da Allah sai ku zama abu ɗaya. E, shine makasudin sufi, shine ya zama Allah. Gashi, gashi wannan littafin kenan na Shehu Ibrahim in ya ka gan shi fi riyadit tafsir. Gashi, kaga mujalladi na nawa? Na huɗu, shafi na 380. Tsaya kaga inda yake magana. Eh, gashi daga nan ya ce wa adna maratibiz zikri dhikrul lisani, fa idza istamarra ala dhikri bil lisani wasala ila dhikri ma at-tafakkur bil qalbi. Yace wa idza istamarra ala zalika wasala ila dhikri ma al ghaibati amma siwahu. Wa idza istamarra ala zalika, ya ce in mutum ya ci gaba ya shuɗe yana yi, yana yi, yana zikiri, wasala zai kai, zai kai ina zai kai? Tsaya ku ji. Ila halatin, zai kai wani hali, yakunu zikiru wazakiru wal mazkuru wahidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya haɗe da bawa, an haɗe, an zama ɗaya. Shehu Ibrahim ya ce in mutum yana zikiri, yana zikiri, wa idza istamarra ala zalika, in ya shuɗe ya ci gaba akan haka, wasala zai kai zuwa ga ina, Shehu Ibrahim? Ila halatin, zuwa wani hali, yakunu zikiru, zikiru shine abin da mutum yake faɗi, wazakiru shine mutumin da yake zikiri, Wal mazkuru, da Allah da ake ambata za su haɗe su zama me? Kaga ya kunu, su zama me? Wahidan, abu ɗaya. Eh, da Allah da bawa an zama abu ɗaya, inji Shehu Ibrahim. Shi yasa maqasudin sufi shine ya zama Allah. Kaga gashi kana zikiri, kana zikiri, sai ka ji sai ka ji ka haɗe ka zama Allah kenan, shine uhum ɗin. Eh, Shehu Ibrahim ya fassara a haka. Eh, kana zikiri, kana zikiri, sai ka ji ma'ana sai ka ji ka zama Allah, sai ka ji da kai da Allah kun haɗe, eh, kun zama abu ɗaya. Gashi Shehu Ibrahim ya fassara, in ma ka ce ya ce wa idan stamarra ala zalika, in mutum ya ci gaba akan haka, wasala, zai kai ila halatin, zuwa wani hali, yana zikiri, yana zikiri. To ga halin yanda yake kasancewa: ya kunu zikiru wa zakiru wal mazkuru wahidan. Da zikirin da bawan da yake zikirin da Allah sai su zama abu ɗaya, wahidan, sai su zama abu ɗaya. E, burin ku ku zamanto alloli. Wannan shine. Kaga dai in kuma fassarar ne ban yi daidai ba, zo kai ka fassara. In karatun ne ban gane ba, bugo kai mun bayanin karatun. Haka za mu ringa yi muku. Ba za ku je ku rubuta kafirci ba, in malaman mu sun bayyana kafirci ku ringa zagin su. Ba zai yiwu ba wallahi. Eh, ba zai yiwu ba, ba za mu bakku. Eh, ba zai yiwu ba wallahi, ba za mu bakku ba wallahi. Kaji kana zikiri, kana zikiri, sai ka ji sai ka ji ka zama Allah kenan, shine uhum. Shehu Ibrahim ya fassara. Wa idza istamarra ala zalika wasala ila halatin yakunu dhikru wa dhakiru wal mazkuru wahidan. Da Allah da bawa sai su cunkushe, sai su zama abu ɗaya. Allah ya zama bawa, bawa ya zama Allah. Ana zikiri, ana zikiri. Wa iyazi billahi, wala wannan kafirci ne wallahi, ba inda ka isa ka zama bawa. Shi yasa Ibn Arabi ke faɗi, ya ce fa waqtan yakunu al-abdu rabban bila shakkin. Yace akwai lokacin da bawa yake kasancewa Allah bila shakkin, ba tare da shakka ba. Yace akwai lokacin da Allah yake zama bawa, shine fa waqtan yakunu al-abdu rabban bila shakkin. Yace ba shakka akwai lokacin da Allah yake, akwai lokacin da mutum yake zama Allah. Eh, to wannan ne suna zikiri sai su zama Allah. Yakunu zikiru wazakiru wal mazkuru wahidan. Kaga al mazkuru shine dai Allah ko? Kaga azzakiru shine wa'annan mahaukatan da suke yawo kuke ce musu zakiru, mutane ne. To da su da Allah sai su zama abu ɗaya. Shi yasa burin sufi, maƙasudin sufi shine ya zama Allah, manufar sufi ya zama Allah. Gashi mun yi bayani, law kushifa an haqiqatil waliyyi la ubida. Da za a kwabe ma, a tuɓe ma haƙiƙanin wali, to da bota ta masa zakai. Eh, saboda me ya ce? Annahu yuslabu min jami'il awsafil bashariyyati wa yatahalla bil akhlaqil ilahiyyati zahiran wa batina. Zai kwaɓu ne, za a tuɓe shi. Kai a gaba suka ce kamar yanda kasan ake tuɓe akuya daga fata, e, tinkiya a kwaɓe ta daga fata, to haka walihi yake tuɓewa daga siffofi na mutum, sai ya sa na Allah, ya zama Allah kenan, ya haɗe shi da Allah, ya shige cikin Allah. Allah, wannan kafirci ne. Anan suka gani cikin littattafan Shehu Ibrahim, a nan suka gani cikin Jawahirul Ma'ani, mun kuma nuna wajen. Da haka zan sa number waya, in wani ya ce ban yi karatun daidai ba, da Allah ya zo ya bayani. Wallahi in kuna bayanin irin wa'annan, ba za mu ringa ɗaukowa muna cewa aƙidar 'yan ɗariƙa ba ne. Amma mutuƙar mun zo mun karanta ba ku yi bayani ba, ba ku yi bayani ba, kun zo kun laɓe yanda kuka faɗi mu mahajubai ne, ba za ku bayyana a gabanmu ba, to la ba za mu daina tuhumar ku da kafirci ba matuƙar ba ku zo kun yi bayanin waɗannan kafirce-kafircen ba. Allah ya sa mu dace. Ga ba waya nan nasa. Ga ba waya nan nasa. Ku zo ku nuna mana inda Allah da bawa za su zama abu ɗaya. Ku zo ku nuna mana. Ai gashi Shehu Ibrahim ne ya faɗi, ba ni na faɗi ba, Shehu Ibrahim ne. Shi yasa za ka gani duk waɗannan da suke zagin Allah, duk a nan suke hangowa, duk masu cin mutuncin Allah duk a nan suke karantawa. Kaji fa, wai yakunu zikiru wa zakiru wal mazkuru wahidan, wai da Allah da bawa sai su dunkule su zama abu ɗaya. A ina? A ina Allah da bawa ke haɗewa? Haka Ibn Arabi kuma ya ce fa waqatan yakunu al-abdu rabban bila shakki. Yace akwai lokacin fada Ba shakka ba bawa ya zama Allah, ba shakka akwai wani yanayi ne ke zuwan musu. Suna zikiri, suna zikiri, sai su ji sai su sun zama Allah. Sai su ji sai su sun zama Allah. Wannan duk kafircin yana ciki, ba inda zaka je ka samu sai cikin littattafan shi. Wannan su suka zo da kafircin, suka dora su kan kafircin. Suka dora su kan kafircin. Maganan mala haka yake. Makasudin sufi ya zama Allah, gashi kuma mun nuna ya kunu zikir wa zakir wal mazkur wahidan. Sa'annan kuma ban manta ba fa alƙali, na san za ka ji kai uwa baka ji ba, saboda irin karatun da nema ba irin na jahilai ba ne, ba surutu ba ne. Matuƙar baka zo ka ba da amsar wannan la ilaha illallah ta yan ɗariƙa da suka ce in muka yi irin tasu mun kafirta, in suka yi irin tamu sun kafirta, in baka zo ka yi bayani ba sai na maimaita ma. Da surutu na zauna na wannan na yi, da tuni ka sa kyamara, da tuni ka zo kana ta surutu. Amma kaga da yake karatu ne, kuma na ce ka ɗauko littafi, shiru kake ji. Ga wani nan mai hoton Prof Ibrahim Maqari, bugowa za ka yi. Wallahi ba wannan ba, ko shi ya bugo ba kai ba, ko na rantse da Allah sai ya bugu. Bugowa za ka yi, ba ka zauna a comment kana surutu kana zagi na ba. Bugowa za ka yi in ka haifu. Shehu Ibrahim ya ce za ka zama Allah, gashi kuma na karanto, bugowa za ka yi. Ba wai ka zauna kana surutu a comment ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Barka da zuwa. Ya gida, Malam Rabiu?
Alhamdulillah Sheikh, ya ƙoƙari, ya iyali?
To alhamdulillah.
To ya wayannan mutanen kuma, wai malam suke, ai wai sun fara zagin malam ne saboda wannan magana da yi.
A to ba cewa suke yi shar ake musu ba, shine ai na zo na nuna wajen.
Wai malam, wai irin wayannan mutanen da suke cewa sharri ake musu, asali yan Tijjaniya ne kuwa? Dan ni na ga asali yan Tijjaniya fa ba sa cewa sharri aka musu fa, su tabbatar da abin suke yi.
To ai ma'ana kana ji, ai ba sa so ne, akwai munafukai a ciki ai masu ɓoye ta. Ka san akwai waɗanda suka bi wasiyar Shehu Ibrahim. Shi Shehu Ibrahim, kamar yadda suka ce akwai Risalatul Muntaqim, suka ce nan yana cewa menene ka dan ya haƙuri, ga wani nan yana kira, tsaya in sauke ka in ɗau wani tayu ɗan ɗariƙa ne, tsaya mu gani. Ku ɗan yi haƙuri. To kai ai baka da network ma, kai ma ka yi kira video call ni in ganka kawai in ga karatu ni. Yana cewa wa iyyakum wattajawura bi kalami ahli alhaqa'iqi, ko wada'u ankum tajawura bi kalami ahli alhaqa'iq. Yace ku daina bayyana zantuka na 'yan haƙiƙa. Haka kuma cikin wannan littafin Jawahirin Rasa'il na Shehu Ibrahim ya kawo, yake cewa wa iyyakum wa ifsha'a sirri li ghairi ahlihi, fal wajibu katmul asrari wa izharu shari'atin nabiy al mukhtari, la yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin, fasirru inda khiyarin nasi maktumun. Yake cewa ku daina bayyana sirri ga wanda ba ma'abocinsa ba, ga wanda ba ɗan ɗariƙar ku ba, ga irin su Alkanawi, ga mahajubai. Yace wa iyyakum wa ifsha'a sirri li ghairi ahlihi, ya ce ku daina bayyana sirri ga waɗanda ba ma'abocinsa ba. Yace fal wajibu, abin da yake wajibi, katmul asrar, ɓoye sirrukan nan, ɓoye aqida komai Allah nan, wa izharu shari'atin nabiyil mukhtari, da bayyana shari'ar Annabi Muhammadu. Ya kawo in su baitoci, wai la yaktumu sirra, ba kowa ne ke ɓoye sirri ba, illa kullu dhi siqatin, sai dukkanin ma'abucin kusanci, sai dukkanin ma'abucin aminci kai. Yace fa sirru, shi sirrin nan, inda khiyarin nasi, a wajen zaɓaɓɓun mutane, maktumun, abun ɓoyewa ne.
Shi yasa gashi dai mun karanta, sai dai ku zo ku yi zagi a comment, amma baka isa ka bugo ba. Likita ne, likita ne, asibiti ne kuma. Kana haurowa zan baka magani wallahi, sai ka fassara mana inda Shehu Ibrahim ya ce da Allah, Allah zai zama bawa, bawa ma zai zama Allah, sai ka fassara. Kuma mun nuna. Assalamu alaikum. Ai wancan ma ya ƙi ɗaukuwa wancan, muna jin ka.
Eh, na ce yau wato a soyan nan da suke cewa ƙarya ake musu da sauransu, wato sun bi kudubar shi Shehu Ibrahim kenan.
Eh.
To amma
ce a ɓoye.
To saura sau ai ina jin wayannan malaman su ne wanda suka karanta wannan karatun. Malaman su ne. To irin mabiya fa wanda ba malama ba, yan yuyuyu ɗin nan, dan su suka fi yawa.
Gaskiya ne.
Saboda ai ba su yadda ba. Na ga wani ma yana ta cewa su ba su yadda ba, kaza kaza da zage-zage da menene, saboda tsabar san abun, wato abun ya shiga cikin jininsa, abun ba zai iya haƙuri ba ya yi magana mai kyau, dole sai ya yi magana mara kyau saboda tsabar ɓacin rai. Malam, irin wa'annan ɗin nan ya hukuncin sai duk da cewa gashi an karanto abun yana ciki, amma su ba su yadda ba, kuma su ba za su iya zuwa su karanta ba. Sannan idan suka je suka yi tambaya sai a dilmiyar da su. Yaya hukuncin sai yake, malam, wa'annan mutane?
Wato kaga na farko dai su tashi su je su yi karatu kawai. Addinin musulunci ba zai yiwu ba wallahi da jahilci. Kuma ku ɗin baligai ne. Mai Akhdari ya faɗi: wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Yawa, da haka ku je ku yi karatu. Amma mu ba mu yi wa mutane hukunci a nan a duniya. Ballantana mu ce mu ayyana ko mu ce muku ‘yan wuta. Amma dai duk wanda ya yarda da kafirci to kafiri ne. Duk wanda ya yarda da kafirci to shi ma kafiri ne. Duk wanda kuma yake ganin kafirci daidai ne, wallahi shi ma kafiri ne. Kai, wanda yake shakka akan kafircin kafiri shi ma kafiri ne. Wannan mun ba da hukunci ne, ba mu kama sunan kowa ba, amma hukunci haka yake. Allah ya sa mu dace.
Na'am. To amma malam, wa'annan mutanen ai ba su yadda ba ma. Ai ba su yadda ba kwata-kwata ba su wa'annan wanda suka su ba su yadda da maganar ba. Duk da gashi an karanto an musu bayani, amma su ba su yadda ba. Kenan ai ba su yadda da kafircin ba ko nake gani.
Eh, in mutum ya ce bai yadda ba, bai yadda ba. Amma kuma kana ji, in bai yadda ba, ba za a ce wanda bai yadda da kafirci ba ya zama kafiri. Wanda bai yadda da kafirci ba musulmi ne. Ka gane, musulmi ne. Wato ka san inda aka samu matsala, Malam Rabi'u?
Sheikh, na jinka.
Inda aka samu matsala shi kaga waɗannan mutanen wallahi sun yi wa mutane illa.
Sosai.
Abin da yasa kake jin waɗannan suna dagewa suna ba su yadda ba, wato an musu wankin ƙwaƙwalwa ne. Shewunan nan kafin su fara tsoratar da su Allah, wallahi sai da suka fara tsoratar da su kawukansu.
Haka ne.
Ka gane? Saboda haka sun sawa kansu wani kwarjini a zukatan mabiyan fiye da kwarjinin Allah, fiye da kwarjinin manzan Allah, fiye da kimar Allah, fiye da kimar manzan Allah. Shi yasa zaka ji mutum zai iya sukan manzan Allah akan shehu. Yanzu ba hadisin manzan Allah ba ne ake karantowa su ƙaryata?
Sosai.
Ka taɓa jin wanda ya zo yana ƙaryata Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani?
Ko da sunan wasa.
Kaji? Duk abin da ke ciki ya yadda da shi. Duk abin da ke ciki ya yadda da shi. To kaga nan tuntun ne suka zuba musu ƙimar su cikin kwakwalensu, sun musu wankin ƙwaƙwalwa. Suka tsoratar da su cewa in ma ka ce za ka soki shehu ko ba za ka yadda da shehu ba, kai kafiri ne.
To yanzu malam
Haka suka yi musu wannan tarbiyyar. Wallahi.
Yanzu malam, to tunda wannan magana dai haka take kuma ta tabbata haka take, haka magana take, saboda muna ganin yadda suke yi, kuma muna ganin action ɗinsu, muna ganin kuma reacting ɗinsu akan irin waɗannan abubuwa. Malam, wannan baya ɗaya daga cikin nau'i na bauta?
Daman mana, kana ji?
Ai duk mutumin da kai masa biyayya, sai dai ɗazu ka ce su ba su yarda da kafircin ba. Ai abin da yasa nake gaya ma ba su yarda da kafircin ba, saboda an riga an wanke shewun tatas a cikin ƙwaƙwalwan mai shi. Saboda haka in ya ji shewun ne aka ce ya ce kafirci, baya yadda. Saboda ai an riga an masa wankin ƙwaƙwalwa, an nuna masa shewun nan waliyi ne, shewun nan kaza ne, shewun nan shi ma ya koɗa kansa, ya koɗa kansa. Ya nuna shi yanzu a kansa ma za a iya kafirta. In aka yi wasa cikin lamarinsa, in ya faɗi aka ƙi yadda, za a kafirta. To shi yasa ƙimar shewunan ne ya cika ƙwaƙwalensu. Shi yasa lokacin da suke yin magana akan shewunan nan, ba fa Allah suke hangowa ba fa, ba daraja Allah suke hangowa ba, ba kiman manzon Allah suke hangowa ba. Wannan abubuwa na ƙarar sun bayyana haka. Yanzu yanda zaka gane haka, ba Nasir Ado Musa ba ne ya zo fassara baitin Shehu Ibrahim fahawa ubaiduhu, ya fassara shi da annabi ƙarami ne, ɗan ƙanƙani cikin bawan Allah, cikin bayan Allah, ba haka ai ya ce ba?
Sosai sosai.
To abin da ya sa kaga yayi wannan magana shine yanzu zancen shehu yake hangowa, ƙimar shehu yake hangowa, darajar shehu yake hangowa, ba ta Annabi Muhammadu ba. Shi yasa to zai fassara yanda shehu ya gaya Annabi Muhammadu. Wallahi wannan shine, kakka ƙara kakka rage.
Kuma na ga a wannan lokacin ma duk wani wanda zai fito ya magana akan abu irin su Prof. Eh, na ce duk wani wanda zai fito ya magana akan wannan abu irin su Prof, ba su ce shehu ba ne wannan magana ba, sai suka rufe shehu kwata kwata, ba su ce shehu ba ne magana, sai suka rufe shi, suka ɗauko wani. Amma yanzu malam, kamar magana shi Shehu Tijjani da ka karanto mana, sai ce Shehu Abdulkadir ne ya faɗa. Kuma an tabbatar da cewa
Imam Zahabi ya kawo a cikin Siyaru A'lamin Nubala, akwai Ibn Qudama, wanda ɗalibin Sheikh Abdulkadir Jilani ne, da shi da kawunsa. Kafin wannan Sheikh Abdulkadir ya rasu da kwana 40 ne, sun je wajensa sun yi kaza, yayi kaza, duk ƙarya ne, duk sharri ake masa.
Allah ya sauke.
Amin. Kaga dai yanzu Shehu Ibrahim ya ce da Allah da bawa za su zama abu ɗaya.
Eh.
Kuma na nuna wajen.
Ya fa. Eh, ka nuna gurin. Yanzu kaga masu zagin malam sai je su tambayi maluman su.
Yawa, shine abin da ya kamata. Eh, ga wani nan yana kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, barka dai dan uwa, ya gida?
Lafiya kalau. Ya yau?
Alhamdulillah, muna jin ka, ya akai?
Ya karatu?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah. Muhammad Mustafa ne yake magana daga Maiduguri.
To, Malam Mustapha daga Maiduguri, barka da zuwa. Ya gida, ya ibada?
Lafiya kalau. Ya alhamdulillah, lafiya kalau.
Zan zo
Ina yi ma fatan alheri kuma ina so. Halo?
Na'am, ina jin ka, muna jin ka, Malam Mustapha.
Na'am, nace ina yi maka fatan alheri, ina son ka saboda Allah.
To kai ma Allah da ka so ni domin sa shi ma ya so ka, Malam Mustapha. Jazakumullahu khairan.
Amin amin, na gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya biya da gidan aljanna.
Amin. Zan zo na yi wani karatu akan wani da yake allantar da miskin, almiskin. Eh, zan zo na yi wani karatu. Na ga wani ɗan Maiduguri yana allantar da almiskin.
Na'am. Allah, yaushe za yi?
Eh to, ban dai san lokacin ba, amma ina ganin ko idan Allah ya kai mu gobe da yamma ne, zan dai duba na gani bi iznillahi.
Allah ya kai mu, Allah ya sa mu dace.
Amin, jazakumullahu khairan, mun gode.
Almajiri malam.
Allahu akbar, Malam Mustafa, a yanzu na gane kama. Masha Allah.
Na'am. Alhaji Almajiri Muhammad Alinu Zinatul Fata.
Eh, a yanzu na gane ka kuma, Malam Mustafa. Eh, a miƙa min gaisuwa gurin Sheikh da Allah, a miƙan gaisuwa gurin Sheikh.
Insha Allah.
Amin.
Insha Allah zai.
Amin, nagode.
Jazakumullahu khair. Allah ya biya, Allah ya biya, Allah ya saka da alheri.
Amin, ahsanallahu ilaikum, shukran. Zan tashi fa. Ni na san 'yan ɗariƙa ba za ku bugo ba. Sai dai ku tsaya a comment ku ta zagi, ku ƙari zagin ku. Amma wallahi ba za ku ɓata Annabi Muhammadu addini ba mu zuba muku ido wallahi. Ba za ku koyar da kafirci da sunan musulunci ba mu ƙyale ku, wallahi ba zai yi ba. Dole mu fito mu wa al'umma bayani. In mutum zai ɓata, ya ɓata da dalili. In mutum kafircin zai yi da gaske, an nuna masa. Zan ƙara nunawa. Shi yasa burin sufi ya zama Allah. Burin sufi ya zama Allah. Wannan abin da malam ya faɗi, wannan abin da dakta ya faɗi, Dakta Abubakar Birnin Kudu, irin malaman nan wallahi muke so, masu sha'awar su karantar da addini, su karantar da tauhidi. Malami nutsatsi, malami murabbi, irin su muke da buƙata wallahi a tafiyar sunna. Nutsatse malam, tsantsatsagwaran ilimi ne, tsantsatsa, ba wani hayaniya, ba wani tsantsatsagwaran ilimi ne. Ƙarya kuma kake ka ce wai a'a babu hujjoji, wallahi ƙarya kake, sai dai kai zagi, amma ba dai ka bullo ta ɓangaren ilimi ba. Malamin tauhidi, abin da ya faɗi haka yake. Burin sufi shine ya zama Allah. Manufar sufi kenan ya zama Allah, da shi da Allah su haɗe, su dunkule, su cure, su zama abu ɗaya. Shehu Ibrahim ma haka ya ce. Gashi kuma, gashi zan nuna muku cikin littafi, gashi nan cikin Firiya da Tafsir, gashi cikin Firiya da Tafsir, kun ga, gashi a mujalladi na 4, gashi abin da yake cewa cikin shafi na 380. Kun ga Shehu Ibrahim yake cewa wa adna maratibin zikiri, ya ce mafi ƙasa na matakan zikiri, ya ce zikirul lisani, shine zikiri da harshe. Yace fa idza istamarra ala dhikri bil lisani, in mutum ya shuɗe ya ci gaba akan zikiri da harshe, wasala zai kai ila zikiri, zuwa ga zikiri, ma at-tafakkuri bil qalbi, zuwa ga tafakkuri da zuciya. Yace wa idza istamarra ala zalika, in ya shuɗe ya ci gaba akan haka, yana yi, yana yi, yana yi, ya ce wasala zai kai ila zikiri, zuwa ga zikiri, ma'al ghaibati amma siwahu, duk wani abin da ba shi ba zai ɓuya gare shi, zai ɓuya, duk wani abin da ba shi ba zai ɓuya gare shi. Yace wa idza istamarra ala zalika, in ya ci gaba yana yi, yana yi, yana yi, wasala zai kai, tsaya kaga inda zai zama Allah, ila halatin, zuwa ga wani hali. Ga halin yanda yake kasancewa: ya kunu zikiru wazakiru wal mazkuru wahidan. Al mazkuru shine Allah, azzakiru su ne wa'annan mahaukatan da suke ihu suna yawo da sunan zikiri, shine azzakiru. Al mazkuru kuma Allah, azzikiru kuma kalmomin da ake faɗa. To in mutum yana faɗa su, yana yi, yana yi, yana yi, kaga wasala zai kai ila halatin, zuwa ga wani hali, ya kunu zikir wa zakir wal mazkuru wahidan, da Allah da bawa da zikirin sai su zama abu ɗaya, abu guda, wahidan. Wannan shine manufarsu, su zama alloli. Su tuɓu, su tuɓu daga cikin siffofi na mutuntaka su shige cikin Allah. Wannan shine abin da suka faɗi. Kuma gashi nan cikin Jawahirul Ma'ani shi ma shine abin da yake akwai. Mu ba za mu yi muku sharri ba. Ni wallahi 'yan ɗariƙa ma kuna ban dariya in kuka zo kuka ce an muku sharri, wallahi ni dariya ma kuke bani. Yanzu duk kafircin da ke cikin littattafan ku har sai an ƙara wani sharri a ciki. Ai ba mu gama ma karanto kafirce kafircen ba, ballantana mu ƙara da wani daga cikin aljihunmu, suna nan da yawa. In za mu yi masa karantawa 100 sai mun zaƙulo kafirci 100 wallahi. Gashi nan cikin Jawahirul Ma'ani, kun ga juz'i na 2, shafi na 153. To tsaya ku ji yanda yake cewa. Kaga ya ce law kushifa an haqiqatil wali la'ubida, da za a yaye a tuɓe haƙiƙanin waliyi to da bautata masa za a yi. Li'anna awsafahu min awsafi ilahihi, kaji, Saboda siffofin waliyin siffofin ubangijinsa ne. Wa nu'utahu min nu'utihi, haka siffofinsa siffofin Allah ne, daga siffofin Allah ne. Li'annahu, saboda shi waliyin nan, yansalihu, yana tuɓuwa ne, yansalihu, yana tuɓuwa ne, yana feɗuwa ne, fiɗa, yanda ka san yanda ake fiɗa, yana tuɓuwa ne min jami'il awsafil bashariyati, kaga daga dukkanin siffofi na mutuntaka, duk wani siffofi na mutum, waliyin nan zai tuɓu daga wa'annan siffofin nan. Sai ce kama tun salahu shatu, kamar yanda ake kwaɓe akuya, kamar yanda ake kwaɓe akuya min jildiha, daga fatatta. Sannan wa yalbasu khil'atal akhlaqil ilahiyyati, sannan sai ya sa tufafi na Allah. Sai ya ce falau kushifa lil abdi, da za a yaye wa bawa shi wannan waliyin, la'abadal waliya, da ya bautata waliyin. Eh, waliyu ya zama Allah, ana yaye ma hakikaninsa sai ka mai da shi Allahnka, saboda siffofinsa na Allah ne. Ana ai kafirci ne. Shi yasa manufar sufi ya zama Allah, yana nan ba mai goge shi. Zan kuma tashi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.